Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na 20. Ya kaɗa kanshi ya tafiyar shi, ran shi a masifar ɓace da maganganun da Aminatu ta yi mashi na rashin fahimta. Ƙwal kwabo Aminatu ta yi ma Munira bayan ta lafta mata wata ƙatuwar yanka a saman kai, kuma duk akan umarnin da Ali ya bata ne, sannan ta ƙara da nata. Ta daɗe tana tanadin gashinta saboda Umar ɗinta yana son mace mai gashi. Ta sa an aske mata shi, bata san ranar da zai ƙara fitowa ba. Shafin masoya Dije da Ali. Yau ita ce rana ta farko da za ta fara gwada sa'arta a kan Ali. A gurguje ta shiga kicin ta haɗa mashi tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya ta sha nama zuƙu-zuƙu. Ta jera bisa dining table. Sannan ta ƙara komawa kicin ta haɗa mashi kunun aya mai daɗi wanda ya ji kayan ƙamshi da madara da dabino. Ta maida cikin firij. Da uku-uku take hayewa benen, sauri take ta je ta tsala wanka. Kalolin man da Aminatu ta zaɓa mata take amfani da su ta dinga shafa ma jikinta. Riga da siket ɗin Holland Blue ta saka, gaba ɗaya jikinta ya ɗame. Dukiyar Fulaninta ta fito ɗas a rigar, mazaunanta sun zauna ɗas a siket ɗin. Gaban madubin ta koma ta ɗan juya sannan ta ɗan gwada yadda za ta dinga aika mashi da kallon ƙauna. Sannan ta ɗan yi gaba ta dawo. Sannan ta juya wata 'yar ƙara ta sake. Wow, yaro da kuɗi abokin tafiyar manya. Za ka zo hannu, za ka biya bashin duk abin da ka aikata. Wayarta ta ɗauko ta ɗan kashe hoto guda biyar ta tura wa Amina ta WhatsApp. Kin ga wankan yau, sai na gasa yayanki a oven ɗina. Ta rufe data ta wullar da wayar saman gado. Sannan ta koma gaban madubi tana ƙara lailaye fuskarta da kayan kwalliya. Shigowar shi falon kenan da wata irin gajiya da yunwa. Da ƙyar ya iya tashi ya shiga ya watsa ruwa ya saka kaya masu sauƙin nauyi ya fito ya zauna saman dining table. Kai ya dafe, yana da gata da ya ci abin da ranshi yake so. To sai dai Peter bai iya komai ba sai dafa kayan Turanci. Shi kuma yana son tuwo da sauran dangin kayan hatsi. Kulolin ya buɗa sai ya yi arba da abin da zuciyar shi ke so. Serving kanshi ya fara. Ta jima da jin shigowar shi amma ta tsaya lalata lokaci wajen feshe jikinta da kalolin oud ɗin turarukan da take amfani da su. Bayan ta tashi daga Dije ta koma Khadija. Takalmi ta ɗauko mai tsinin gaske ta saka ma kyakkyawar ƙafarta, sannan ta ƙara juyawa a saman madubi. "Yes," ta ce sannan ta fito ɗas-ɗas da takalman take ba da amo, shi ya ja hankalin Ali wajen kallon abin da ke faruwa. Kallon cikin ido suke ma juna sosai Dije ta tsunduma idanuwanta cikin na Ali. Sakwanni take aika mashi masu wuyar ɗauka a wajen shi, duk jarumtar shi na ganin bai mata kallon ƙurilla ba amma ya kasa ɗauke idon shi daga nata. Ci gaba da saukowa take yi gaba ɗaya jikinta kaɗa shi take yi, ko'ina tsalle yake har ta iso tsakiyar falon. Cikin sanyin murya da kissa ta ce, "Barka da dawowa Yaya Ali." Cikin ƙarfin hali ya kau da kai ba tare da ya tanka mata ba ya ci gaba da tsakurar abincin. Ƙafa ɗaya ta ɗaura saman ɗaya sannan ta fuskance shi sosai ta kuma kafa mashi idanuwa. Zuciyar shi ta matsa mashi da son ƙara kallon halittar da ke barazanar tarwatsa lagon shi. Karaf suka haɗa idanuwa, luhu ta yi da idanuwanta. Ƙwarewa ya fara tari, da sauri ta nufi inda yake ta dinga bubbuga bayan shi. Sannan ta ba shi ruwa ya amsa ya sha. Sai da ya dawo daidai, daga shi har ita suka ankara da hannunta da ke bisa bayan shi. Da sauri ta janye sannan ta ɗan rankwafo har suna jin hucin juna. Turarenta da nashi suka haɗu suka ba da wani irin ƙamshi mai saukar da kasala. Gaba ɗaya ƙirjinta ya bayyana. Abu ƙalilan ne bai ida fitowa ba, baki ya lashe ya ƙara kai masa cafka ta hanyar kallo. Jikin shi ne ya fara rawa. Cikin muryar kissa da wani yanayi na wahala ta ce, "Bari in zuba maka kunun ayan." Kanshi ya ɗauke daga kallon abin da ke barazanar zudda mashi aji. Ya ɗauki spoon da niyyar ƙara ɗibar tuwon amma abin ya gagara, saboda komai ya kwance mashi. Tsaki ya sannan ya yi wurgi da spoon ɗin ya tashi ya wuce ɗaki. Dariya Dije ta yi ta ce, "Za ka sani ne yau duk masifar ka ba ka taɓa ni ba, na ɗauka zan sha maruka." Ɗaki ya koma ya zauna saman kujera ya dafa kai yana tunanin wace halitta ce cikin gidan shi ke barazanar tarwatsa mashi duniyar jin daɗin shi. Wace ce ita? Kuma daga ina take? Mai take a gidan shi? Kuma wace ce? Oho, ita ta sani. Wayar shi ce ta yi ƙara daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Kana gida ne?" "Eh, dama ina son ganin ka mutumina." "Da kake son ganina mai zan maka?" Dariya ya saka ya ce, "Sai ka zo za ka ga abin da za ka min." Tsaki Umar ya yi ya kashe wayar. Na san bai rasa wani bayani akan wannan aljanar yarinyar ta gidan shi ba. Tunawa ya da tun da ya dawo ba su ƙara haɗuwa da Azima ba. Ya san kuma bai kyauta ba ko don cikin jikinta ya kamata a ce ya ɗan raga mata. Inda hali ma ya fara koya ma kanshi sakewa da ita. Tashi ya yi ya haura saman ya nufi ɗakinta. Knocking ya daga ciki ta ce, "Waye?" "Malama, buɗe da Allah." Da sauri ta ɗauki hijabi ta ɗora bisa wata 'yar matsalar rigar da ta saka saboda zafin da ya addabe ta. Ga shi kuma ta sha yaji sosai. Zafi ya taso mata. Buɗe ƙofar ta yi, raɓa ta yi ya wuce.
Ɗaya daga cikin kujerun ɗakin ya nema ya zauna, bakin gado ta zauna ta ce, "Ya Ali barka da yamma." Ke ma haka, ya jikin naki? Ina jin sauƙi sosai ma. Yanzu za ki iya zagaye gidan nan da gudu? Zan iya saboda yanzu ina jin ƙarfi a jikina. A to ya yi, ya zan gane kina jin ƙarfi a jikinki? Idan ka ce in yi gudun zan iya. Akwai abin da ya fi gudu ƙara lafiya ma, ko a koya miki shi ne? Eh, ka koya min. Damar da ta samu Ali na doguwar fira da ita shi ya ba ta damar shagwaɓe mai fuska. Komai na jikinta ya ciko, na shanunta sun yi wani tsaye bisa hijabi, ga bakinta ya yi wani ja-ja. Rabar shi da mace tun artabinsu da Munayya, wannan kuma babu wani armashi sai wahala tunda babu natsuwa. Daga inda yake ya tashi ya isa bakin gadon ya ɗaga hijabin ya cire shi, tsam ya ji tsigar jikin shi ta motsa, sosai yake muradin mace a wannan gaɓar. Zama ya kusa da ita har jikin shi na gogar nata ya ce, "Kin yi ƙiba komai naki ya ciko, wai duk cikin ne haka?" Hannun shi ta ɗan goce sannan ta yaye hijabinta tana kare ƙirjinta ta ce, "Ina jin ma fa kumburi nake yi, yau da ƙyar na tashi ga zazzaɓi don ma na sha magani." Fuska a tsuke ya ce, "Ba na son gardama sannan kuma ba na son ƙarya. Yanzu kika gama man gardama don na cire hijabinki, haka kuma kin man ƙarya kin ce ba ki lafiya bayan kuma kin ce kina jin ƙarfin jikinki. Ka yi haƙuri na bari." Ba wai haƙurin ba, ba na son gardama da ƙarya da munafurci don na san mata kun ƙware a wannan sigar. Jikin shi ya jawo ta ya ce, "Waɗannan abubuwan sun yi girma kamar balo." Shafa su ya sannan ya matsa. Ƙara ta saki ta ce, "Akwai zafi wallahi." Kunnenta ya lalubo ya raɗa mata, "Anya ba raguwa ba ce ke kuwa?" "Akwai zafi ne ya Ali." Ki natsu ban son shirme, kuma wallahi kada ki yi min kuka. Kai ta gyaɗa tana mai da kukan da ya taho mata, saboda a tunaninta za a ƙara maimaita ta ranar farko. Bakin shi ya haɗa da nata sosai yake kai mata saƙonni ta kowace gaɓa. Bayan ya jigata ta iya iyawar shi, sannan ya lalubo kunnenta ya ce, "Kin shirya?" Kai ta gyaɗa ta ce, "Amma a hankali za a yi. Babu zafi kamar wancan, amma fa sai kin jure don taurin rai ne da ni, ba lallai in iya kammalawa kusa ba." Kai ta ɗaga. Sarrafa ta ya dinga yi yadda yake so. Ta ɗauka abin zai zo da tangarɗa amma sai ta samu akasin haka. Babu laifi ta dinga maida mashi martani gwargwadon iyawarta. Wata duniya suka faɗa mai cike da nishaɗi da annashuwa. Bayan komai ya kammala ya jawo ta ya ɗora ta bisa ƙirjin shi ya ce, "Kin yi ƙoƙari, na ɗauka raguwa ce ai." Ƙara narkewa ta yi saman ƙirjin shi sannan ta ce, "Ai ba ka kula ni sai in kana da buƙata sannan ka ƙi doguwar magana da ni." Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "Kin san dai ai dukkanku ba zaɓina ba ne, amma zan yi ƙoƙarin ganin na kwatanta adalci. Kuma kula ki ya danganta daga yadda za ki ban kulawa. Ki sani ina da yawan buƙata, ban kuma son in nuna ne ina da buƙata ni ɗaya, ina son ni ma a dinga nema na." Yana bakin iyawar shi wajen ganin bai nuna ma Azima tsana ba. Babu laifi yana kulawa da ita, ƙila duk tana samun hakan ne saboda cikin da ke jikinta. Sannan ga shi yana isar ta da buƙatun shi, tunda yanzu babu na waje, sosai take juriya a kan shi. A ɓangaren Dije kuwa abubuwa sun fara tafiya daidai, saboda yanzu Ali yana bin ta da kallo sannan ya yi sauƙin dizgi da hantara da kai mari da ƙwallo da mutum. Yau ma kamar kullum, bayan ta shiga ɗaki ta zauna a kan gado sai tunanin abin da ya faru take yi tana murmushi. Wayarta ce ta ji tana ƙara alamun kira. Dubawa ta yi ta ga Aminatu ce. Daga ɓangaren Aminatun ta yi dariya ta ce, "Ka ga matar yayana da fatan kin fara ba mu kashi, in kuma fasaha ta ƙare sai a yi min bayani." Dariya Dije ta saka sannan ta ce, "Bari kawai Aminatu, yayanki akwai mugun hali, kin ga yadda yake kallon abubuwan arziki amma daga kan ƙarshe sai ya basar, ya ma yi wurgi da spoon ɗin abinci bayan kuma na ɗago yadda yake haɗiye miyau." Dariya Aminatu ta yi ta ce, "To muguwa, maimakon ki ba shi tunda daman nashi ne." Tsaki Dije ta yi sannan ta ce, "Zai zo hannu ne ai, an jima kuma da kalar shigar da zan yi mashi. A dai taimaka kada a zauta man yaya ya dawo sai yanda aka yi da shi. Kin san ke ma sai ya zama mijin Hajiya Khadija. Muguwa kawai, ta Allah ba taki ba." Dariya suka yi gaba ɗayansu sannan suka ci gaba da hirarsu ta duniya. Omar ne ya shigo gidan bai iske kowa ba sai ya samu waje ya zauna yana ƙoƙarin kiran lambar Alin sai ga Azima tana saukowa. Idanuwa Omar ya tsira mata yana mamakin kyan da ta ƙara da kuma cika da kuma kamar tana da ciki.
Kai ya kauda bayan ta zauna kujerar da take fuskantar shi ta ce, "Ya Umar, ina wuni?" "Lafiya lau, matar Ali." Dariya ta yi sannan ta ce, "Ya Umar, Momi fa?" "Tana nan lafiya lau. Ina son in je in gaida ta amma ba na jin daɗi sosai wallahi." "Ai gwamma ki zauna zuwa sanda za ki sauka." Idanuwa ta rufe ta ce, "Haba mana ya Umar." Shi ma dariya ya yi yana jin wani nishaɗi a zuciyar shi saboda daidaituwar abokin shi da ƙanwar shi ga ta har da ciki ma. Ali ne ya fito daga ɗakin shi ya iso ya zauna kujerar da Azima take zaune, da yake two-seater ce. Duban shi ya kai kan Azima ya ce, "'Yan mata, ya dai, ko akwai damuwa?" Daɗi ya kama su da ita da Umar. Kai ta kaɗa cikin nata salon ta ce, "Babu wata damuwa." "Good, haka nake son ji ai. Bebin na motsi sosai kuwa?" Kai ta gyaɗa, saboda haka nan sai ta ji tana kunyar yayanta Umar. Fahimtar haka da Ali ya sai ya ce, "Ka fa takura mana malam." "Eh, ai na ga alama Ali mai mata huɗu a da, amma yanzu ka zama angon Azima da Dije. Ai kai kana da damuwa wallahi, ka cika surutu. Ka manta aku ne karewar surutu." Daga saman bene take takowa kamar wata hawainiya. Kallonta Ali ke yi kamar zai lashe ta, amma kuma jin kai irin nashi sai ya kau da kai. Kanta tsaye ita ma ta raɓa kusa da shi ta zauna jikinta na gogar nashi, sun sa shi tsakiya. Sai da ta ƙara jingina da shi sannan ta narke murya ta ce, "Ya Umar, ina wuni?" "Lafiya lau Khadija, ya gida?" "Gida lafiya lau wallahi." "Eh, ai na ga alamar gidan lafiya lau, ko in ce gida ya fara zama lafiya." Gaba ɗaya wata kasala ta saukar ma Ali. Tunani yake wannan wace irin halitta ce? Gaba ɗaya ta sanya mashi matsananciyar kasala. Ga wani taushi da ke gogar hannun shi, hannunta ta ɗaura saman nashi tana murzawa, hankali kwance. Duk ƙoƙarin shi na ganin ya raba jikin shi da nata amma ya kasa. Bai ma san dalilin da zai sa ta bar kusa da shi. "Ya Umar, bari in kawo maka abin motsa baki." "A'a, da ma kin bar shi wallahi Khadija, tunda kafin ki zo waɗannan ko da gaisuwar kirki ban samu ba, sai ma aka ce na cika surutu." Wata dariya ta saka ta ce, "Ai ka ga Anty Azima uwar biyu ce, shi kuma Zuma na mai gida ne da kansa, ka ga daman ni ya kamata in yi aikin tarbar baƙo." Kallon kallo suke tsakanin Umar da Ali, daga shi har Umar abin yana ɗaure musu kai. Shi Umar yana tunanin yaushe Dije ta yi wannan wayewar, shi kuma Ali yana tuhumar Umar akan wace halitta ce wannan a gidan shi da bai san da ita ba. Bayan ta gabatar mashi da komai ta ce, "Ya Umar, bismillah mana." "Na gode Dijenmu." Gaban Ali ne ya faɗi jin ya ce Dije. Kallon tuhuma ya wurga mashi, kai Umar ya ɗauke ya ci gaba da cin dambun naman shi yana korawa da ruwan lemu mai daɗi. Kallo ya bi ta da shi, sai kuwa ita ma ta saka idonta cikin nashi. Ido ɗaya ta kashe mashi sannan ta aika mashi da wani mugun murmushi. Kusa da shi ta ƙara komawa ta zauna kamar za ta shige jikin shi. Duk wannan abin da ke faruwa yana kan idon Azima. Tuni ta raina kanta, duk inda Dije ta yi idon shi na kanta. Sosai ta raina kanta da ajinta, ga wata kisisina da ta iya wacce tun sanda ta dawo kallon banza ne tsakaninsu, amma don munafunci har da wani anty. "Ya Umar, ina ƙawata?" "Tana gida mana, kar dai ka ce min har yanzu fushi kake da ita." "Ni ban ce maki haka ba, ai alamu sun nuna haka." "Haba mana ya Umar, ka yi haƙuri, kuskure ne." "To na ji, na haƙura, amma har sai ta bani haƙuri da bakinta tukunna. Zuwa yanzu ta gagara bani haƙuri, ta yi gadon mugun hali wajen babban yaya." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.